الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال النخعي: يستتاب أبدا.
الإمام النخعي ya ce har abada za a yi ta neman tubansa, ba za a kashe shi ba ma kwata-kwata. Wanda ya ridda a yi ta yi masa, a kama shi a kulle shi, kullum a yi masa wa'azi, ta gaya masa Allah har haɗi mutu, an mutuwarsa ta zo, in ji al'imamun Nakhai. Shi kuma a tasa abin da ya rairayo a tsakankanin nasi kenan.
وبه أخذ الثوري ما رجيت توبته.
Da wannan kuma al'imamu Sufiyanu Sauri shi kuma sai ya ce za a yi ta yi masa wa'azi, a yi ta jinkirta masa muddin ana tunanin wata rana zai dawo kan hanya.
وحكى ابن القصار عن أبي حنيفة أنه يستتاب ثلاث مرات.
Na'am. To, an ruwaito daga wannan ruwaya daga Imamu Maliku cewa za a nemi Abu Hanifa ne ko? Za a nemi tubansa sau uku.
في 3 أيام.
A kwana uku. A kwana uku.
أو ثلاث جمع.
Ko sati uku kenan. Kullum a ce ya tuba sau uku. Kullum a ce ya tuba sau uku.
كل يوم أو جمعة مرة.
Kullum ko kowace juma'a a zo mara ɗaya a nemi tubansa.
وفي كتاب محمد عن ابن القاسم.
A cikin littafin Muhammadu dan Mawazi kuma shi kuma daga Ibn al-Qasim, babban almajirin Imamu Malik.
يدعى المرتد إلى الإسلام ثلاث مرات.
Shi kuma Ibn al-Qasim ya ce wanda duk ya ridda, za a zo nan gaba a yi bayanin wai shin ma me mutum zai faɗa ya zama ya yi riddan ne. Menene riddar da mutum zai faɗa a ce wane ka fita daga addinin musulunci? To za a zo a faɗi duk waɗannan fasalan gabaki ɗayansu. To sai ya ce idan mutum ya ridda, to za a kira shi ne ya komo zuwa ga addinin musulunci sau uku.
فإن أبى ضربت عنقه.
Idan ya ƙi yadda a sare masa wuya.
واختلف على هذا هل يهدد أو يشدد عليه أيام الاستتابة ليتوب أم لا.
An yi saɓani a kwanakin da za a ce mutum ya dawo cikin addini, za a tsananta mar kullum jikinsa ya gaya mar da bulala mai tsanani, ko a yi masa mugun duka a kwanakin da ake so ya tuba, ko ba za a yi haka ba.
فقال مالك:
Imamu Maliku ya ce,
ما علمت في الاستتابة تجويعا ولا تعطيشا.
Imamu Maliku ya ce, ni ban san a sawa mutum yunwa ko a sa mai kishirwa ba a kwanakin da za a ce ana neman tubansa ya dawo addini. Ba maganar a yi masa yunwa a ƙi ba shi abinci, ko a sa masa ƙishirwa a ƙi ba shi ruwa, ko a ƙi ba shi abin sha. Imami ya ce a'a, a kawo abinci a bashi, a bashi ruwa, a kula da shi sosai.
ويؤتى من الطعام بما لا يضره.
Kuma a zo masa da abinci, abincin da in ya ci ba zai cutar da shi ba. Irin abincin da yake ci shi za a kawo masa ya ci, a kyautata masa ma don a ƙara kusanto masa da addinin musulunci.
وقال أصبغ:
Asbagu sai ya ce,
يخوف أيام الاستتابة بالقتل ويفرض عليه الإسلام.
Za a dinga ba shi tsoro a kwanakin da za a nemi tubansa. Cewa ne, kaga fa yanzu saura kwana uku, in fa ba musulunci ka dawo ba, sare ma wuya za a yi, kashe ka za a yi. An shiga wannan kwanakin na uku rana ta faɗi, baka Baka dawo addini ba, kashe ka za a yi. Kuma kaga musulunci shine kaza, shine kaza, shine kaza, addinin shugaba. A dinga bujiro masa da shi.
وفي كتاب أبي الحسن الدابسي في تلك الأيام.
Abul Hasan A cikin littafin Abul Hasan Dabisi shi kuma ya ce za a dinga yi masa wa'azi a cikin wannan kwanakin, ana tunatar da shi da aljannar Allah.
يذكر بالجنة ويخوف بالنار.
A dinga gaya masa aljannar Allah da abin da Allah ya tanadar wa bayansa a ciki, a dinga tsoratar da shi da wutar jahannama. To amma wannan ba fa kowa da kowa ne zai iya wannan aikin ba. Idan an zo za a yi haka, wanda zai masa gargaɗi da aljannar sai an san wanda za a tura, wanda zai gargaɗi da wutar sai an san wa za a haɗa shi da shi. Sai an haɗa shi da waɗanda idan sun yi magana ba daga iya fatan bakinsu take fitowa ta tsaya ƙofar kunna ba. A sai an samu arbabul qulubi, sai an samu waɗanda suka samu hasken Ubangiji. Akwai wanda in aka tura masa shi ba zai ce da shi komai ba, zama kurin zai a gabansa. Billahi lazi sai ya koma ya ba Allah. Ƙwarai, kin bayi akwai irinsu. Akwai wanda za a kawo masa ya zauna kawai su gaisa da shi, wani sirrin mushabaka ne da shi, da ya miƙa mar hannun nan ya kama, sai hasken shugaba kur. Wani ca zai a kawo masa abinci su ci tare, sirrin lukumati, ke zo mu ci abincin nan, su yana ci magana ta ƙare. Billahi lazi sai dai ka ga yana hawaye, ya sirrin annabi ya ratsa zuciyar tasa. In hasken shugaba malam, ina malam, kowa akwai iyakacinsa. Masu karanta layukan takarda akwai iya fagensu, akwai kuma waɗanda su da kallon ka kurin za su yi malam. Haka yake. To irin wayannan za a ɗauke shi a kai shi gurinsu. Irjalu kenan, bayin Allah. To akwai su suna nan, kuma duk zamani, duk lalacewar duniya, wallahi akwai su suna nan, suna nan. Sai dai kawai kaurin zulmaniya ta zamani sai ya sa a dinga ganin ma har ka ji ana cewa ai duk na Allah sun kare yanzu. A wannan duhu ne kawai yake hawa kan zuciyar wanda yake faɗar haka. Yanzu kurin dan ka gan mu yanzu a cikin irin waz'in da muke ciki, ka shiga irin unguwanninmu ka ga ana ta'ammali da naira 50, naira 100, kwandala 2, ka ce ai na ba arziki a duniya yanzu. Kai ka so mu faɗa haka? An ka faɗa haka ya kaga ka ku ne dai da masifar ta cin muku a kuke cikin wannan bala'i, ko ba haka ba? Amma yanzu in ka ga hanyar arzikin da ake a duniya, kai ka so mu cewa akwai talauci a duniya? Ai ba ka soma ba, ba ka soma ba. Irin abin da duniya take tafiya a kansa na arziki mai yawa. Jiya nan nake gani har alharamul makki, haramin Maka, a wata ɗaya kwana 30, kuɗin da ake kashewa na wutar lantarki ake kunnawa kowa yake ganin haske, to duk kwana 30 ana kashe a kuɗin Najeriya naira miliyan 5,000 ake kashewa. E, biliyan 5 da wasu miliyoyi wajen guda 25. To yanzu kai ka ce, to mu yanzu ana nan wani so yake Allah Allah yake ka bashi 300 ya samu, ko ya sai dan wake ko ya sai wani abu ya dan ci. Ki yanzu kana masa wannan zance ba tatsuniya kake ma ba. To haka nan a cikin da'irar jalu na Allah malam, kullun akwai na Allah. Kullun Allah bai bar duniya ta tafi babu waɗannan gwalagwalan nasa da yake ajijiyewa tsakanin bayi ba. To suna nan malam iri-iri.
Waɗanda wallahi wani kana zama da shi girman kai ya tafi, ƙarya ta tafi, giba ta tafi, jin kanka wala ka kuma ba. Wallahi kana zama da shi ba zai ce ma komai ba, saboda ruhi ne ake mu'amala sirrin haske. To haka ma duhun haka yake. Akwai wanda kana abota da shi to ka zama ɗan giya shikenan. Ba ran da zai ce kuma ka sha giya, ba ce zai ka sha ba, nazara zai ma sai ka ji giya fa yanzu ita ce abin sha yanzu. Wallahi haka ne. Akwai wanda kana abota da shi sai dai ka ganka kana shan wiwi kurum. Shi kuma ba cewa zai ka sha wiwin ba, zama da shi ne. To a wannan ɓangaren ma aka samu wannan, balle a wannan ɓangaren haske. Haka yake. To kuma idan da su waɗannan mutanen kirki, mutanen Allah sun yawaita a duniya, sun yi ƙarfi a duniya, to sai ka ga salaha ta yi yawa a duniya. Yanzu zamanin shugaba, nafsu tana da tasiri, sai ɗan kaɗan kaɗan malam shi ma ɗin sai idan sun tashi daga halaran nan sun tafi gida. Da Hanzalat ya ce, ni dai munafiki na koma gaskiya. Me yasa kace ka zama munafiki? Yace in nazo gaban ka ji nake gaba ɗayan magana ta ƙare. Malam in ya zauna a gaban manzo Allah, dan da zaka ji suna faɗa cewa su Imamu Ali idan aka fito da jahannama tsoron da nake wa Allah dai ba zai karu ba. Na ganta ra'ayil aini, idan na ga aljanna an fito da ita, abin da nake na bin Allah ba karuwa zai ba koyarwa. Saboda ga kamilun zati suna gani. Malam haka yake. Ina ai zancen wani a dinga gaya masa ga wuta ga aljanna, a'a tsaya wani za ka masa kawai ya dinga kallon fuskarsa, shikenan sai ya daina, sai ya ji sai Allah. Rijalu su ne waɗanda kana ganin su yaka tuna da annabi. To abu yayi daidai kenan. Allah ba mu albarkacin su.
قال أصبغ.
Malam Asbagu ya ce,
وأي المواضع حبس فيها من السجون مع الناس أو وحده إذا استوسك منه سواء.
Kowane guri aka kama wanda iridda aka kai shi aka kulle shi, to da mutane aka hada shi ko kuma shi kadai aka daure shi, in dai an amince ba zai shiga halaka ba, za kuma a samu abin da ake so zai dawo addini, shikenan sai daidai ne wannan.
ويوقف ماله إذا خيف أن يتلفه على المسلمين.
Za a tsaida dukiyarsa idan aka ji tsoron cewa zai tallafar da ita a bisa musulmi. In dukiyarsa sai a dakatar da ita, akawun ɗin sai a rufe shi, a dakatar da shi har sai ya kuɓuta ya koma mutumin kirki ƙwarai.
ويدعم منه ويسقى.
Za a dinga ɗebo kuɗi ana sai mar abinci, ana ɗebo kuɗi ana sai masa abin sha.
وكذلك يستتاب أبدا كلما رجع وارتد.
Haka nan kuma za a yi ta neman tubansa shi murtaddi wanda ya ridda. In yi ridda wannan watan aka kama shi, aka kira shi aka ce ya tuba, ya tuba, wani watan ma sai ya kuma yin riddar. To haka za a yi ta yi da shi ko shekara 40 za a yi.
وقد استتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم نبهان الذي ارتد 4 مرات أو 5.
Kaga ai akwai wani mutum da ake kira Nabahan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi tubansa, ya nemi tubansa, ya ce ya tuba sau 5 ko sau 4. To wannan sau 4 nan da shugaba ya karɓi tuban Nabahana ko sau 5, to da shi ne fuqaha'u suka ce to har abada haka za a yi ta yi.
Da sau ɗaya ne ya karɓi tubansa ya ƙi, ya kuma yi ya kashe, manzo Allah ya sa a kashe shi, to sai a ce in aka yi sau ɗayan ya isa. Amma tun da an shiga uku, an shiga jam'i, har aka tsallaka shugaba aka je huɗu, to haka za a zauna da mutum ko shekara 100 zai yana ridda, a neman wa'azi ya dawo musulunci, gobe ma ya ridda a neman wa'azi ya dawo musulunci, haka za a yi ta yi.
قال ابن وهب عن مالك.
Ibn Wahabin daga Imamu Maliku ya faɗa.
يستتاب أبدا كلما رجع.
Za a dinga neman tubansa har abada duk sanda ya dawo.
هو قول الشافعي وأحمد.
Wannan shine faɗin al-Imamu Shafi'i da Ahmad ɗan Hanbali.
وقاله ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya faɗi wannan.
وقال إسحاق.
Ishaq ɗan Rahawaihi ya ce,
يقتل في الرابعة.
idan aka je kaskas karo na huɗu ya kuma yin ridda a kashe shi. In ji shi Ishaq ɗan Rahawaihi. Shi ma ya kafa hujja ya ce ai a iyanan shugaba ya tsaya. Haka inda an zo iyanan shi ma a kashe shi.
وقال أصحاب الرأي.
Su kuwa ɗaliban Imamu Abu Hanifa ya suka ce,
إن لم يتب في الرابعة قتل دون استتابة.
idan bai tuba ba a karo na huɗu a kashe shi, ba ma za a ce ya tuban ba.
وإن تاب ضرب ضربا وجيعا.
To idan ya tuba a karo na hudun ba cewa za a iya tafi gida ba, bulala za a samu a zane masa jikinsa. To haka zane shi ya ji mugun duka a jikinsa, to ba zai koma ba.
لم يخرج من السجن حتى يظهر عليه خشوع التوبة.
Shi yasa duk ranar da aka kauce wa tsarin Allah, to nadama za ta dinga afkawa mutane. Duk ranar da aka kalli maganar Ubangiji ba a fahimci ina ta sa gaba ba, to za a fada cikin nadama mara iyaka. Duk lokacin da aka sauka daga kan hukuncin Allah, aka koma wani hukunci da ake ganin wancan na Allah ya yi tsanani, bari a samo mai sauƙi, an gama lalata lamari daga farkonsa zuwa ƙarshe. Ubangiji cewa i da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace idan suka yi sata a yanke musu hannu. Allah ce jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. A yanke musu hannu. To shikenan sai turawa suka ce yanzu an gutsura hannu shikenan an ta samun musakai kenan waɗanda suke masu hannu ɗaya. To ba ku san Allah ba. Wane ne ya ɗan adam ne ba Allah ba ne? To ba shi ya san yadda ya kera shi ba? Ko wani ya taɓa ja muku a cikin irin ƙere-ƙeren da kuke yi idan kun ƙera mashin ko kun ƙera kwamfuta ko kun ƙera wani abun kallo, ba kuna sa wani littafi a ciki ba? Cewa idan an samu wata matsala a koma cikin littafin nan akwai bayani yadda za a gano yadda za a gyara wannan na'ura. Ba haka ake ba? To haka tsarin yake, kufa kuka yi daga Allah ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicci ɗan adam, to shikenan sai ya haɗo shi da wannan littafi, wanda idan matsalar ɗan adam ta tashi cikin wannan littafin za a koma. Shine Alƙur'ani wanda Sayyidul Wujud ya zo da shi. Kafin zuwansa kowane annabi in ya zo da nasa ɗan ɗigo ɗaya ake bashi, yadda ba za a san ma me za a yi wa ɗan adam ɗin ba. Amma tun da shugaba ya zo, hatamu ya zo, hatimul anbiya'i, to ga littafi nan ya zo da shi. Duk matsalar da ɗan adam zai aran gama da ita a duniya an yi warware ta a cikin littafin. Saboda haka idan an zo a je a duba wanda i kashe wani ya sa makami ya sare wa wani wuya, ko ya sa makami ya caka wa wani, ko ya mutu ko ya zama ya jikata, Allah ya faɗa a Ƙur'ani, wanda ya halicci ɗan adam ya ce wa katabna lahum fiha annan nafsa bin nafs wal aina bil ain wal anfa bil anf wal uzna bil uzn wal juruha qisas. Allah ya ce ko mugun rauni aka yi wa mutum Allah ya ce kisasi za a yi. Mutum ya samu ɗan buda ya caka wa mutum. Allah ya ce to a cikin wannan mummunan ciwon da aka yi masa a yi kisasi. Me kisasi? A kira likita izira abin awo ya ga iya ina tsawon wannan ɗan budan ya tsaya daga cikin jikinsa. Shi ma a kamo shi a zo daidai gurin a soka masa sai ya je wannan gurin. Ido ya kwakule wa wani, shi ma a kamo shi a zo a ɗauko su kundare ba a sa idansa a cire mar idan. Sai ya ce to je ka, shine hukuncinka. To idan aka yi wannan, to sai an yi shekara 500 ba a samu wanda aka cire wa ido guda biyu ba. Ƙwarai. In aka yi na farko, saboda sirrin hidabar Allah ba yadda za ɗan adam ya kuma afkawa nan gun. Kuma dama haka Allah ya ce wal yashhad azabahuma daifatu minal mu'minina. Mutane ba su san Allah ba malam. Yace idan an zo za a yi bulalan nan ko za a yi wani azaba, za a yi uquba, Allah ya ce abin da nake so idan an kama azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, ay musu bulala 100. Sannan ya ce na biyu, wala ta'khuzkum bihi ma ra'afatun fi dinillahi. In an zo za a yi bulalar, in aka ji tausayi an saba mun, kar a ji tausayi, shine na biyu. Sannan kuma na uku, wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina. Kaga aida a ce mu ne masu saka doka, sai a ce a je a nemo mazinata irinsu a zo a sa su a gaba su ga dukan da za a yi wa waɗannan don su ma sa ji tsoro. Sai Allah ya ce ba haka nake nufi ba. Mutanen ƙwarai za a nemo, salihai, mutanen Allah waɗanda suke da nagarta sosai, mutanen ƙwarai su nake so a kawo su zo a gabansu za a yi wannan bulalar. Malam, ka san duk sirrin da Allah ya ɓoye a cikin nan? A nan idan su ɗa'ifatun minal muminina suka dinga kallon bulalar da ake wa waɗannan masu laifi, a nan gurin Allah ya amfani da wannan maganar tasu da sirrin ruhinsu zai shigar da shi cikin zukatan afradu gaba ɗaya. Duk wani wanda yake shirin yi wa Allah tawaye, da yadda waɗannan mumunan suke kallon bala'in da ake wa waɗannan, zai je ya shiga cikin zukatansu, sirrin tarbiyya ya shiga. Mutane ba su gane hikimar Ubangiji ba. Sai a ce to waya za a yi haka na malam. To sai yanzu sai kaga ana wani kwan gaba kwan baya. Ce to yanzu ma fyaɗe ake yi, to yanzu fyaɗe mutum ya yi fyaɗe, sai a ce to a je a kai shi gidan kurkuku a kulle shi. Wa ya gaya ma haka aka ce a yi? A zo a mutum yara su zo ‘yan daba su farɗe wa mutum ciki mala. Iya ƙarƙarin abin da zan an kama yaro sai kaga an je an kulle shi. Nan ma a ƙarƙashin ƙasa wani ubangidansa na 'yan siyasa zai waya ya ce a fito da shi. Sai kaga 'yan kwanaki kaɗan yana ta yawansa tsakanin al'umma. Kuma ba wai fa denawa zai ba, tunda ba abin da Allah ya nufa aka yi ba, ba denawa zai ba. Wannan duk abin da ake yi na wannan daba da ake yi da wannan sare-sare da sara suka da ake yi, hanyar da za a ba a gyara san ba ita aka biyo ba. Ƙwarai. Kuma tun farko ma Ubangiji zai tambayi ku masu mulki, kun biyo hanyoyin da za su samu aikin yi su ƙi yin daban nan, ko ku a'a zira musu ido kurun kuka yi don su yi muku amfani ranakun zaɓe? Duka Allah zai tambaye ku kan wannan abubuwa. A fito da hanyoyi inda za a taimaki waɗannan samari, abinda mu Allah ya ƙasashen duniya ma suke nema, mu ku Allah ya ba mu sama ma da buƙatanmu. Yanzu duk ƙasashen nan da suka ci gaba, ƙasaitattu waɗanda babban kadarar da ba su da ita su ne samari. Babu samarinsu, ba su da ƙwari, wasu ba su da lafiya, wasu ga su nan haka nan haka nan. Mu kuma muna da zarata lafiyayyu, aka ce to duk ku je ku ta shan ƙwaya, shikenan.
To daga nan an halaka da al'umma gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. To shi yasa a nan zaka ji duk suna ta faɗar yadda dokokin suke, yadda za a ɗabbaka su. To.
ولم يخرج من السجن حتى يظهر عليه خشوع التوبة.
Kar kuma ya fito daga kurkukun nan har sai an ga tsoron Ubangiji da wannan tuba ya yi tasiri a kansa, ya bayyana a kansa.
قال ابن المنذر.
Ibn al-Munzir ya faɗa.
ولا نعلم أحدا أوجب على المرتد في المرة الأولى أدبا إذا رجع.
Amma a marra ta farko idan mutum ya ridda, aka yi wa mutum wa'azi ya dawo cikin addini, to suka ce ba wani malami da ya je a dake shi, kar ko duka kar a yi masa. Sai dai ma a duba a ga wace matsala ce ta sa ya riddan nan. Talauci ne matsananci ya gagiza shi ya koma ridda, ko ku a'a wani abu ne ya same shi, da a duba a tambaye shi. Wallahi mulki malam ba ƙaramin bala'i ba ne malam. Mutane suna ganin sha'anin mulki da sha'anin jagoranci kaman abu ne mai sauƙi, wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Mutane su ji tsoron Allah. Duk wanda yake rayuwa a ƙarƙashinka a matsayinka na shugaba, sai Allah ya tambaye ka ya kai da rayuwarsa. Ina yawan maimaitawa, matan nan ta zamanin Sayyidina Umaru, billahi lazi ta gama gaya wa masu mulkin duniya, ta gama yanke musu hanzari a gaban Allah. Duk wani wanda za a ce yau yana riƙe da sirrin almaliku, Allah ya naɗa masa. To wannan mata ta yanke wa mutum hanzari. Da sai da na Umaru ya zo ya tarar tana ta kuka ga 'ya'yanta, ta ɗora ruwa akan tukunya, akan wuta. Ya shigo gidan nan, ce me ya faru? Ya ce muna cikin tashin hankali, wannan halifa Umar ɗan Haɗabi ba abin da yake mana, muna cikin wahala wallahi. Sayyidina Umar ya ce da shi, to ke shi Umarin bai san da ku ba ne? Ta ce ayali amrana wa ya tagafalu anna. Ya za a yi Allah ya ɗora masa jagorancinmu kuma a ce bai san da mu ba? Wannan shine kalmar da Allah zai bujuro da shugabanni ranar alkiyama. Ayali amrana wa ya tagafalu anna, ta faɗi wannan a lokacin da babu BBN, a lokacin babu account number, ba thumbprint da ake yi. Na yanzu su me za su ce da Allah? Ya shugabance mu ya san bai san da mu ba, ya ce bai san da mu ba a gaban Allah ya so mu faɗa haka. Kuma ashe Umarin take gayawa. To mu yanzu kowa an san shi, duk wanda yake rayuwa a Kano an san shi yanzu, duk wanda yake rayuwa a Najeriya gwamnati ta san shi, in yayi laifi ta san inda za ta je ta kama shi. To me yasa al'amura suke rikicewa, hanyoyin talauci suke ƙara faɗi, tsananin ɗabi'o'in samari suke lalacewa? Duk an san abin da ake yi mala, duk kowa ya san, an san abin da yake yi. Yaro ya je ya cakawa wani wuƙa ya kashe shi, an kai mukamin fada kurin ca za a yi kar a taɓa wuƙan nan, zuwa kurin za a yi da wata sakana a haska wannan wuƙar, sai hannun da irike sai kwamfuta ta fito da hoton kowaye. Kaga an je jallin da ba ma neman shaida za a fara yi waye ya zo yi wannan aiki ba. In ƙofa ce aka karya ta, zuwa za kurin da sukana a zo a haska wannan, wani hannu ne kama ƙofar nan ya karya. Shikenan sai kaga ai hoton wane ne, wane ne dan unguwa kaza, wanda aka haifa a gari kaza da unguwa kaza. Duk ana da wannan labarin a yau. Amma abin mamaki, a wancan lokacin da ba su da biro ma ba a kera ba a lokacin, ba fensir, ba takarda, amma a hakan nan suke zaman lafiya.
Babu abin da yake faruwa sai karamci, sai lafiya. Mu kuma yanzu ga abubuwa nan, kullum sai an kashe ɗan adam malam. Kullum ka kunna rediyo, an kashe mutum 100, an kashe mutum 10, an yi sara suka, an jefa bama bamai. Wannan kaga an wa addinin Allah tawaye. Shi kuma manzon Allah da Islam ya zo. Islam ya zo. Da aka zo zamanin yanke hannun da ake yi, mutum nawa aka yanke wa hannu a zamanin shugaba? Zamaninsa mutum nawa aka yi wa haddi aka kashe su? Za ka tarar ba za ka cika ‘yan yatsunka da su ba, saboda lamarin Ubangiji. To,
نعم. إذا رجع
idan ya dawo kan addini, ba za ba wanda ya ce a dake shi ko a yi masa wani abu, sai a ba hanyar da zai gyaru.
وهو على مذهب مالك والشافعي والكوفي.
To wannan shine a bisa matafiyar Imamu Maliku da Imamu Shafi'i.
فصل.
Wannan fasali kenan.
هذا حكم من ثبت عليه ذلك بما يجب ثبوته من إقرار أو عدول لم يدفع فيهم.
To wannan shine hukuncin wanda aka kama shi, shaida ta tabbata a kansa cewa yayi ridda. Aka kama shi ba tare da wani kokonto ba, aka shaida ta tabbata a kansa ta hanyar da ifurici da bakinsa ya ce yayi, ko kuma adalai suka zo suka faɗa suka ce yayi, adalan da ba a yi suka a cikinsu ba.
فأما من لم تتم الشهادة عليه بما شهد عليه الواحد.
Amma wanda kuma shaidu ba su cika ba, da aka ce ya yi ridda, waye ya ji sanda yi riddar? Ce ni kaɗai ne na ji. To kaga ai ana buƙatar sauran shaidu kuwa ko?
أو اللطيف من الناس.
Ko kuma jama'a daga mutane.
أو ثبت قوله لكن احتمل ولم يكن صريحا.
Ko kuma ya faɗa ɗin amma zancen yana da harshen damu, za a iya ɗaukan wannan ɓangare, za a iya ɗaukan wannan ɓangare.
وكذلك إن تاب على القول بقبول توبته.
Haka nan kuma in ya tuba a bisa faɗi da cewa za a iya karɓar tubansa.
فهذا يدرأ عنه القتل.
To wannan ba za a kashe shi ba.
ويتسلط عليه اجتهاد الإمام.
Abinda kawai za a yi, shi sarki a wannan lokacin shine zai tsaya ya ga wace hanya za a bullo wa wannan mutumin.
بقدر شهرة حاله.
Amma ta ɓangaren gwargwadon shuhura halinsa, a je a bincika mutumin kirki ne ko dama mummunan yaro ne dama tun da ya taso, ɗabi'arsa ce ko ba ɗabi'arsa ba ce. To wannan zai taimaka wa mutum.
وقوة الشهادة عليه وضعفها.
Da kuma ƙarfin shi wanda in shaidar a kansa da kuma rauninta.
وكثرة السماع عنه.
Da yawan me ake ji yana yi. Akwai wanda dama da an ce wane ne wane ne abu kaza, sai a ce ai dama zai yi abin da ya fi haka ba, ko ba haka ba? Akwai wanda kuma za a ce wane ya yi kaza, a ce kai, gaskiya sai dai ko taɓin hankali ya samu, amma wane ba zai haka ba. To duk akwai a cikin mutane akwai irin waɗannan. To in an zo za a yi hukunci, irin waɗannan halayen za a duba.
وصورة حاله.
Da sura halinsa.
من التهمة في الدين.
Wajen tuhuma a cikin addini, dama ba ya bai damu da addini ba.
والنبر بالسفه والمجون.
Da kuma cewa shi aikinsa wauta ce zallata, da kuma batsa da kuma ayyuka munana su ne ayyukansa. To su ma za a tallafa da su don a tallafi wannan shaida da aka yi masa.
فمن قوي أمره أذاقه من شديد النكال.
To duk wanda lamarinsa ya ƙarfi, aka gane dama can ba mutum ne mai mutunci ba, kuma aka zo shaida mutum ɗaya ne ya faɗi shaida a kansa, to alƙali ya san me zai masa, me zai mar.
Zai ɗanɗana masa uquba mai zafi.
من التضييق في السجن.
A ƙuntata masa a cikin kurkuku.
والشد في القيود.
A sa masa mari a ƙafarsa.
إلى الغاية التي هي منتهى طاقته.
Zuwa matsayin da shine ƙarshe a iya abin da zai iya ɗauka. In aka ƙara gaba mutuwa zai, to iya daidai inda za a tsaya kenan.
مما لا يمنعه القيام لضرورته.
Za a yi masa abin da ba zai kasa tsayawa da zarurarsa ba. To yanzu ka ji fa na addinin musulunci kenan. Amma malam, ka je ka tambayi guraren yin ukuba ga mutane na kafurai. Eh, akwai kurkukun da za a kulle mutum fa sai sati 2 a tsaye cak, ba ikon ya zauna. Kaga addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Kaji abin da aka faɗa, ko ma mai mutum yayi ridda ma fa mutum yayi, aka ce kar a yi masa abin da zai kasa tsayawa da al'amuransa. In yana jin bawali zai iya zuwa yayi, in yana jin bayan gari zai iya zuwa yayi, in yana son yayi wanka zai iya yin wanka, kar a cutar da shi. To amma ka je ka ga ukubar da ake yi wa mutane malam. Wani a kai shi cikin duhu, bai san azahar ba, bai san la'asar ba. An ce akwai irin wannan kurkuku duhu, in mutum ya yi wata ɗaya to daga nan ya makance har abada, domin sai a tsakiyar rana ana fito da shi, shike na ido ya tafi, don wannan hasken zai kashe idansa a take. To kaga addinin musulunci aka ce to ba haka za a yi ma. To
ولا يقعده عن صلاته.
Kuma ba zai hana shi yin sallah ba. To yanzu aka je aka kai mutum kurkukun da a tsaye kurin, wani kuma a zaune kurin za a zaune da mutum, ba dama iju ya zama sai ran da aka buɗe shi ya fito. Kaga wannan an yi cuta malam.
وهو حكم كل من وجب عليه القتل لكن وقف عن قتله لمعنى.
Wannan shine hukuncin wanda kisa ya wajaba a kansa, sai dai ba a kashe shin ba saboda wata ma'ana da ta wajabta ba za a kashe shin ba, to sai a kula da shi, a kula da haƙƙinsa. Yan saboda sharri malam sai a ce wai ga wata hukuma wai ita ta san haƙƙin ɗan adam. Akwai wanda ya san haƙƙin ɗan adam in ba manzo Allah ba? Waye ya zo da ‘yanta ɗan adam? Shi ne ya zo da nuna wa ɗan adam hanya miƙaƙƙiya wacce za a rayu cikin lafiya, a mutu a jiya sadu da Allah lafiya. Amma duk hanyar da ta waninci wannan, wallahi sharri ce. Ce haƙƙin ɗan adam ne ai. Eh, gashi nan yanzu an kama wani suna yin zina. Eh, to ai ba fyaɗe ya mata ba. Su a yanzu a yau babban rigima shine ka yi fyaɗe. Mace ba ta yadda ba ka neme ta a haka. Amma in dai ta yadda kuka, to kai za a kama ma kai da kaje ka faɗa. Me yasa ka shiga rayuwarsu? Ba ruwanka. To kaji. To yasa shi ɗan adam da kake ganin sa mai barna ne, sai ya gamu da masu gyara. To mai gyara ku guda ɗaya ne, shine annabi. Shine ya hana barna a duniya. Duk wanda ya hana barna a duniya bayan annabi yake bi. A gunsa aka karɓi yadda za a gyara ɗan adam. Amma ɗan adam da kake ganin sa ba ƙaramin tantirin abu ba ne malam. Sai ya samu shiriya daga gurin shugaba. To sannan sai i dawo salihi. Sai i dawo salihi. Dama ya Allah ya faɗa yadda ya ƙera ɗan adam, wato gaba ɗaya kwarankwace ne aka haɗa su gu ɗaya. Ce innan nafsa la'amaratun bisu'i. Shi a siffar ɗan adam ba a yi shi in an ce wane yi kaza kai tsaye yi wannan abun ba. Shi ya fi jin daɗin a ce yi kaza, ya ce ba zai ba. To wannan ita ce siffar ɗan adam. Ai ko da kake ganin bal yanzu da ake yi, ai hoton ɗan adam take nunawa. Ga wasu jama'a nan, ga wasu jama'a can. Sai a kawo bal a ajiye. To yanzu abin da ba a so, kar ku yadda Wa'annan su wurga muku wannan danƙon cikin can gurin, su kuma suke to billahi lazi sai mun jefa ta cikin can ɗin. Su kuma ce kuma duk yadda za ku kanku yadda, su ma su ce wallahi sai sun jefa cikin nan. To da yake shine siffar ɗan adam, sai ka samu ba inda ake samun supporter masu ƙarfi a duniya irin wannan. Ana kallon yadda ake gwagwagwa, ba za mu ku jefa mana ba, wallahi sai mun jefa mu. A to mu ma tunda ba za ku jefa mu ma sai mun jefa mu. Ai ta fama, ai ta fama, duk wani abu ai ta yi. Wannan siffar ɗan adam ce kurin, cewa shi ɗan adam babban buƙatarsa, ƙasaitarsa, a ce kar a yi kaza kuma ya yi ya zauna lafiya. To shi ku shugaba sai bai zo da haka ba. Ya nuna maka cewa akwai wani haliku wanda za ka ƙasƙantar da kanka ƙarƙashin dokarsa. Kai ga inda kake so ka bi, sai ce kar ka bi nan, nan za ka bi. To waye zai baka kayan aikin da za a yi operation a zuciyarka ka daina bin naka layin ka bi layinsa? Wannan sai annabi, wannan sai shugaba. Shine sayyidul wujudi. Yasa kaji shehu da ya tashi yana siffanta, yana kawo manyan mu'jizozin annabi. To babbar ita ce amis sunnatul garra'u tastasilul ahwa. Haka shehu ya ce, ya ce daga nan malam ba wata magana. Dan adam yadda Allah ya kera shi cikin wannan kwamacala, ga mutum ɗaya tak ya zo ya ce gaba ɗaya a daina wannan kwamacala, bari in wanke ku in ɗora ku akan hanya madaidaiciya. Shehu Ibrahim ya ce wata mu'ujiza da ta yi kama da wannan a mu'ujizozin annabi babu kamata. Amis sunnatul garrau tastasilul ahwa, sunna nan fara wacce shugaba ya zo da ita, wacce idan ka karɓi tarbiyyar a hannunsa, a yadda aka kera ɗan adam akwai ruwa, amma in ka sha ruwan wannan annabin sai kaga kana ɗauko naka kana bayarwa. Sai kaga yadda kake son kanka, sai ka ji yau kuma so kake wannan alherin da kake samu ɗan uwanka ma ya samu. To wannan sai ka bi wannan annabi tukunna, wannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam. To da haka duk wani abu da ake faɗa a ce wani ya zo da ci gaba, wani ya zo da ƙarya suke yi wallahi. Ba wani wanda ya zo da ci gaba sai annabi. Su ma sun faɗa mala. To mu je.
وتربص به لإشكال وآئك اقتراه أمره.
Da kuma abin da ake sauraro da shi saboda wani iskali da wani abu mai tsarewa da ya hukunta lamarinsa a haka zai kasance. Ka'ida sai an samu shaida guda biyu, to ba a samu shaida biyu ba, mutum ɗaya ne ya zo ya faɗa. Kuma sannan halayensa ana ganin cewar dama zai iya yin haka, to amma a ce an kashe shi ba a bi hanya madaidaiciya ba, to saboda haka ba za a kashe shi ba, to sai a yi masa hukunci.
وحالات الشدة في نكاله تختلف بحسب اختلاف حاله.
Halolin halayen tsanani da za a yi masa a cikin yi masa uquba suna sassaɓawa gwargwadon sassaɓawar halayensa.
وقد روى الوليد عن مالك والأوزاعي أنها ردة.
Walidu ya rawaito daga Imamu Maliku da al-Imam al-Auza'i cewa idan an samu haka ridda ne dai mutum ya yi ta.
فإذا تاب نكلا.
Idan ya tuba sai a yi masa uquba.
ولمالك في العتبية وكتاب محمد من رواية أشهب.
Sannan ya zo daga Imamu Maliku a cikin Mudawwana Utubiya da littafin Muhammadu dan Mawazu daga ruwayan nan ta Malam Ashhabu.
إذا تاب المرتد فلا عقوبة عليه.
Idan mai ridda ya tuba to ba za a yi masa uquba ba.
وقاله سحنون.
Suhununu ya faɗa.
وأفتى أبو عبد الله بن عتاب.
Sannan Abu Abdullahi ɗan Attabin ya ba da fatawa.
في من سب النبي صلى الله عليه وسلم فشهد عليه شاهدان قتل أحدهما بالأدب الموجع.
To a cikin mutumin da ya saki harshe ga shugaba, To sai aka ce ina shaidu, sai aka samu shaidu guda biyu. Ɗaya na Allah ne, mutumin kirki ne, salihi ne. Ɗaya kuma ba adali ba ne, fajiri ne, rikakken ɗan daba ne ma. To su biyun nan su suka ji abin da wannan mutum ya faɗa. To za a karɓi shaidar shi wannan na farkon, shi na Allah ɗin, adalin. To kuma yanzu an samu matsala, shi na biyun ba adali ba ne, ta yi ƙaryar, ta yi masan da ji magana ya sha wiwi ko ya sha giya. To ya za a yi? Za a kashe mutumin nan saboda wannan kalma da ya faɗa? Ce a ba za a kashe shi ba. Ladabi za a yi masa mai zafi, a yi masa uquba.
والسجن الطويل.
A sa shi a cikin kurkuku ya daɗe, ya shekara Ya yi shekara 20 a kurkuku har sai an gaya tuba.
حتى تظهر توبته. وقال القابسي في مثل هذا.
Alƙabisi ya faɗa a cikin misalin haka.
ومن كان أقصى أمره القتل فآق آئق أشكل في القتل.
Wanda duk mafi ƙarshen lamarinsa kashe shi za a yi, to sai ga wani kancal kuma sai ga wani abu mai tsarewa ya zo ya tsaya cewa ba zai ba da dama kuma a kashe shi ba yanzu.
لن ينبغي أن يطلق من السجن.
To bai kamata a sake shi daga kurkuku ba.
ويستدعى بسجنه.
A tsawaita zamansa a kurkuku. Kasan shi ma zaman kurkuku fa bala'i ne. Eh, ai shi ba duniya ba ce kurkuku. Eh, ai wata halitta ce daban. Sai a kai ka wannan kurkuku, bala'in da yake cikin sa ai ba ƙarami ba ne. Allah ya kiyaye mu da zama a cikin dan albarka shugaba. Yasa yana daga dokar shiga kurkuku, in ka je da muka je za mu yi wa'azi, suka ce to ba a wa'azi mai sa caji a ƙwaƙwalwa, wa'azi mai saka musu da rai za ku yi, kar ku tafi ku mu da bala'i kuma. Eh, saboda al'umma ce mai zaman kanta a ciki. Eh, an kulle su a guri ɗaya. Dalili kuma saboda tarbiyya, karɓar shiriyar annabi tana nema ta yi ƙaranci a hannun mutane. Eh, in dai mutum ya sa lamarin annabi a zuciyarsa ya tafi kurkuku. Malam, ka je ka saru wani ko ka kashe wani ko ka ci dukiyar wani, to shine to sai a sa mutum a kurkuku a kulle shi.
ويستدال سجنه ولو كان فيه من المدة ما أساء أن يقيم.
A tsawaita zamansa a kurkuku, ko da iyakacin tsawon shekarun nasa kenan, a bar shi kawai a cikin kurkuku.
ويهمل عليه من القيد ما يليق.
Sannan kuma a ɗora masa maruruwa gwargwadon yadda zai iya ɗauka.
وقال في مثله.
Ya faɗa a misalin irin wannan.
ممن أشكل أمره.
Isa malam, mutane da za a karɓi shiriyar manzon Allah, wallahi duk kalmar da annabi ya faɗa, kowace ƙwaya ɗaya, in dai shugaban ne ya faɗa, ba wani ne iyanka ya faɗa ba don ya ƙarfafi ra'ayinsa ko wani abu, in dai haƙiƙa annabi ne ya faɗa, to in an bi wannan hadisin ƙwaya ɗaya tak a duniya, billahi lazi duk kurkukun da yake duniya sai an ruguje shi. Yanzu shugaba ne fa ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. A ɗau wannan hadisin a gani, in dai za a yi aiki da shi a ma'anar hadisin, a ɗauka so 80 na hadisin a yi aiki da shi, billahi lazi duk wani ɗan sanda sai dai ko ya koma kwari ya dinga sana'a, ko kuma ya koma kasuwanci, ko ya koma dako, ko ya koma wani abu. Amma maganar a kamo wani an gama ba za a koma ba, sai dai in ba magana annabin za a bu ba. Duk wanda ka ga a kurkuku ko ana wani kace na ce, wannan hadisin aka saba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Eh, da zarar an karya wannan ka'ida to shikenan. Ko kuma hadisinsa da yake cewa ausini ya Rasulallah, shugaba kai mun wasiya.
Kamilu Zati ya ce da shi la taghdab. Ya ce na gode, sai tafi gida. Ya ce to wannan magana harafi biyu, la taghdab, sai farar da mirara, ba sai sake dawowa ba. Shugaba ya ce da manzo Allah, kai mun wasiya wacce in ban da kai ba wanda ya isa imin wannan wasiyar a duniya, wacce ƙwaye shiriya tana ciki. Sai bu shari'at ya ce la taghdab, kar kai fushi. Masana suka ce to ma'anarsa kar ka zartar da fushinka. Fushi a matsayinka na ɗan adam sai ka yi shi, amma sayyidul wujud ya ce in fushin ya zo kar ka yi aiki da abin da ya hukunta maka. Yanzu wannan hadisin mai kalma biyu in aka bi shi duk rigimar duniya ba ta warware ba, duk matsalar duniya ta tafi. Ka gani? To haka zantukan manzan Allah suke. Duk idan ka duba za ka ga zantukan shugaba ake sabawa, sai ka ga an tafi kurkuku, an tafi kotu, an yi shekara 5 ana bugawa akan matsalar ainihin wato rigima da ake a kotu. Duk rashin yadda da shugaba ne malam, amma an yadda da annabi matsala ta ƙare. To alhamdulillah, Allah ka ba mu shiriya, Allah ka ɗora shiriyar annabi akan zuciyarmu, Allah ka sa mu ba hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zama mu bi shi ba da'awa ba, mu bi shi da gaskiya. Manufofin addinin da ya zo da su mu bi su da gaskiya, ya zama ba kawai faɗar abin ake yi a baki ba. Haka shi yake gaya mana, kuma kullun ca yake yi, mal ilmu illa al'amal bi, al ilmu yahtifu bil amal. Kullun ilimi yana kira ne, an kayi shi to ina aiki yake. To shi kuma aikin ana buƙatar ruhin aikin ya shiga ciki. Akwai aiki da za a yi shi amma ba ruhi a cikinsa. Me yasa? Saboda ba ikilasi. Rashin ikilasi shi kuma za a yi aikin amma zai tsaya ne kaman azara gashi nan ƙiƙan ba shi da wani amfani. Saboda haka duka waɗannan hanyoyi na tsira Ubangiji Allah ka yassare mana su. Allah ka sa mu yi wa manzan Allah da'a a zahirinmu da baɗininmu, da mu da jama'anmu da zuri'anmu baki ɗaya. Maulana Shehu Ali Harazimi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya gina gidansa, Allah ya raya bayansa. Khalifa Allah ya taimaka masa, ƙara masa jan gora, ƙara masa lafiya, albarkar shugaba sallama. Ita zawiyar tamu Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mata haske, ya ƙara mana shirya bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa dukan abin da zamu mu fuskanci Allah a cikin sa, farma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Masu taimakawa wannan lamari namu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.